Masu kallo, kuna tare da Kwankwasiya Reporters TV. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu mai suna Sauyin Yanayi. A cikin wannan shirin namu za ku ji labarin cewa Majalisar Koli ta Gwauraye da Tuzuran Najeriya reshen jihar Kano sun yi kirarin tsindimawa yajin aikin yin wanka na sai baba ta gani, a sakamakon wani abu da suka kira kallon hadarin kaji da kuma rashin tallafi ga ma'aurata da kuma magidanta. Maimakon magidanta su taimaka musu, a yadda suka ce a ta bakin shugaban ƙungiyar, sai dai su dinga yi musu wani gani gani da kuma kallon hadarin kaji. Saboda haka, domin za ku ji ƙarin jawabi daga bakin shugaban wannan ƙungiya, wato Malam Isa Shanawa.
A matsayina na shugaban tuzuraye, za mu shiga yajin aiki kuma sai mun yi zanga-zanga. Don me yasa ba a ba mu guduma? Don me yasa mu tuzuraye ba a ba mu guduma? Eh, ku duba da yadda ake wannan mugun sanyi, ake wannan mugun sanyin nan, amma an ƙi a ba mu tallafi, an ƙi a ba mu tallafi. Yanzu ya dace a hana mu tallafi kuma a dake mu, a hana mu kuka? To sai fa mun shiga yajin aikin nan, kuma sai mun fito an yi zanga-zanga. Eh, da tuzuraye, ni a matsayin shugaban tuzuraye sai na jawo zanga-zanga, sai an mun zaga duk garin nan mun yi zanga-zanga. Wannan shi na yi so faɗa muku, saboda ana mana rashin adalci, ba a kyautata mana. A matsayin mu na tuzuraye ba a kyautata mana, ba a kyautata mana. Eh, ku ji da kyau.
A wani labarin kuma za ku ji cewa yau an fafata tare da musayar yawo a Majalisar Koli ta Zaurawan Najeriya ƙarƙashin shugabancin Hajiya Atine Abdullahi. Wannan fafata da musayar yawo ya faru ne sakamakon wani ƙuduri da wakiliyar Zaria a wannan majalisa, wato Hansatu Sa'idu Altukuli Zaria, ta shigar akan cewa tana neman sahalewar wannan majalisa domin a amincewa mata, musamman zaurawa, yin dakale, tsaka tsami, sannan kuma da yin kwaskwarima a wannan yanayin sanyi. Ta bakin da ta ce dalilin wannan shigar da wannan kuduri shine sukan samu matsala wajen bin layin yin wanka a cikin gidajensu, sakamakon cewa a halin yanzu ba su kaɗai bane a wannan gidan, akwai ƙannansu, akwai yayyensu, akwai iyayensu da kuma sauran 'yan uwa da suke raye a gidajen da suke zaune. Sai dai bayan shigar da wannan kuduri, an samu wakiliya daga jihar Katsina, Hajiya Jamila Yusuf Ɗan Kanjiba, ta amince da wannan kuduri, amma yayin da ragowar membobi na wannan majalisa suka yi fatali da wannan kuduri, a cewar su wannan ha'intar Majalisar Zaurawan Najeriya ce. A cewar ɗaya daga cikin 'yan majalisar da basu goyi bayan wannan kuduri ba, wato Hajiya Indo Aminu Zizu, ita kuma ta ce yayin da ya kamata a ce zaurawa su dinga ɗaukar wanka, su dinga yin wanka, barbaɗa kuma ta barbaɗa hoda da kuma jan baki domin su samu mazajen aure, ta yaya za a kawo musu wannan kuduri wanda zai zubar musu da mutunci kuma ya ƙara rage musu kasuwa? A ta bakin ɗaya daga cikin wanda basu goyi bayan wannan kuduri ba, wato Hajiya Larai Aminu Zizu, ta ce maimakon a kawo ƙudurin da zai ƙara musu ƙwarin gwiwa ko kuma ya ba su shawara wajen ganin sun ɗauki wanka domin su samu kasuwa a kasuwar ta zaurawa, sai ya kasance kuma an kawo ƙudurin da zai sanya su rasa kasuwa. Sannan a ƙarshe za ku ji cewa Majalisar Samari ta yi kirarin tsindimawa zanga-zangar lumana a wani abu da suka kirawo halin ko in kula da iyaye suke nunawa da 'yan mata ga soyayyarsu. A madadin a kai su zaure ko cikin gida, sai a basu sanyi yana dukansu. Saboda haka suka yi kirarin fadawa zanga-zangar lumana da kuma yin yajin aiki na zuwa zance. A martanin da majalisar 'yan mata ta shigar, sun ce dalilin da yasa ba sa iya fitowa zance a halin yanzu shine duk da yanayin sanyi da ake ciki, idan sun fito zance, banda duka da sanyi zai yi musu, sai ya kasance samari sun koyi halayyar kankamu, ba sa iya ba su komai, haka za su koma gida hannu sakaka ba tare da an ba su dan wani abu da zai rage musu raɗaɗin sanyi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, domin neman labarai ingantattu, abin da suka shafi labaran duniya, musamman Kwankwasiya, ku biyo mu a shafukanmu na Facebook, Kwankwasiya Reporters TV, Kwankwasiya Reporters. Sannan za ku iya bin mu a YouTube domin kallon bidiyoyinmu, Kwankwasiya Reporters TV. Za kuma ku iya biyo mu a Twitter, Kwankwasiya Reporters. Sannan za ku iya biyo mu a Instagram, Kwankwasiya Reporters. Idan kun hau YouTube, sai ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.